Wato duk duniyar nan ban ga inda aka ɗaure wa ƙarya gindi, ake ɗaure wa ƙarya gindi, ake bayyana gaskiya, ake danna gaskiya irin Maiduguri. Duk duniyar nan, ko kuma in ce muku kaf arewa, su kawai ƙaryar an ɗauke ta ita ce personal, ita ce abin yi. Personal ce, ita ce abin yi. Gaskiyar kuma koda ta yi yunƙurin za ta gwankwaro, da yake dama an san ita gaskiyar ba a santa, sai a danne ta. Ana nan ana ta ƙoƙari a binne Boko Haram, a binne a ce babu su Maiduguri lafiya kalau, a binne talauci, a binne rashin aikin yi, a binne fitan matasa. Ƙoƙari ake a ga yanzu an danne shi fa. Shi yasa aka tara makaryata, aka tara yan midiya, aka tara kowa yake wa gwamna aiki. Kwatsam ana cikin haka kuma sai ga yan mafiya sun bulla. Shekaran jiya nan fa su da kansu duk wani shafi na ɗan midiya na ɗan Maiduguri sai da ya yada an ɗauki wasu yara ƙanana guda uku, an je an farke musu cikin sa, an ɗauki wani abubuwa. Dukkan su yan midiya na hira suka yi post ɗin wannan bidiyon. Da Allah yanzu ku je ku duba ku gani, duk an sa sun sauƙi. Saboda me? Ƙarshe ma wani ma fitowa ya ce wai samun su aka yi, tsintar su aka yi, wai sai yan gaba ne ma likitoci za su sanar, su kuma su sanarwa polisawa, polisawa kuma su sanarwa yan Maiduguri. Sai ka ce likitocin ko kuma polisawa ne suka fara ganin su. Ai ba abin da ƙarya, ai kawai ku fito ku ce yan mafiya sun fara bayyana a Maiduguri yanzu kuma. Ba a gama da Boko Haram ba, dama tana hannun yan shan jini. Ba a gama da Boko Haram ba, ba a gama da talaucin da ake ciki ba, so ake dai a nuna komai yayi normal a Maiduguri, ga kuma komai ƙoƙari yake bayyana kanshi, danne shi ake. Ita dai gaskiya kullum idan ana danne ta, wallahi tana yunkura, tana yunkura, idan ta tashi wani tsallan, to na rantsa da Allah, idan ka tsira da ranka ma ka yi sa'a. Saboda haka wallahi gwara ku batta, gwara ku batta, ku zo ku gyara, ko za a yi da ku, ko kuma ku haƙura ku koma gefe da ɗan mutuncin ku tun yanzu. Kar ku yi tafiya irin tafiyar Buhari. Kar ku yi tafiya, ku yi tafiya irin ta ahalin Buhari, ba wai mutuwa ba. Kuna duniyar amma ba a yi da ku, amma ba a kallon ku da daraja, ba a kallon iyayen ku da daraja. To yanzu dai duk wani mai yaro a Maiduguri, duk wani mai yaro a Maiduguri, ko da makaranta ne, dan na san makarantar allo, makarantar islamiyya akwai ta, wallahi ku riƙe yaran ku. Wallahi yan mafiya sun shigo Maiduguri. Tun da aka fara ɗaukan yara ana zuwa ana, kun ga dai yaran nan ko shekara 5, 6 ba su kai ba, an je an farke su, an ebo wasu abubuwan su. Amma saboda an raina mana hankali, aka zo aka tara yan midiyan kaza kaza kaza. Kuma abin da aka faɗa da farkon shine saboda dai kar a ce ga wannan masifar, ga wannan masifar, kuma yanzu ga mafiyan so ake a danne. To wallahi duk masu yara, wallahi su ankara a Maiduguri, tunda kuka fara ganin an fara wannan ɗauki da ɗayan, kuma sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya. Ka riƙe yaron ka gam. Idan aiki za ka yi, da ka aiki yaron ka gwara ka je da kanka. In kuma za ka aiki yaron ka, ka tabbatar da cewa ka tura yaro mai wayo, kuma sannan kar a ga abu a ƙasa a ɗauka. Kar mutum ya ba mutum ya ce zo aike ka, ka bi shi, da yaron ke tafi. Ku ja yayan ku kunne, kar a bashi alawa ko minti ya karɓa, saboda na san yara da kwaɗayi, musamman ana cikin yanayin nan. Kar a sake ayi wannan, a tabbatar da cewa yaro ya tafi agu mai kyau, ya dawo mai kyau. Wallahi tunda aka fara ɗin nan, tunda ta fara bayyana, wallahi sai ta in tunda ta fara bayyana, in ba an dage da roƙon Allah ba, haka za a yi ta tafiya. Daman ga mu nan da yaran mu a saka, ga yan gudun hijira, ga waye, yara kan a Maiduguri ai sai abin da Allah yi. Wasu ma a titi suke kwana, ba san inda iyayen suke ba, ba kula, ba kaza, ba komai da komai. To kuma a ce ga wannan masifar ta riga ta shigo ta yan mafiya, sai abin da Allah yi. Saboda haka ku riƙe yaranku, ku riƙe yaranku da kyau. Ko kuma makaryata sai ku je ku ta rufe ƙaryar. Eh, sai ku je ku ta rufe gaskiyar kuna bayyana ƙaryar. Ku ta rufe gaskiya kuna bayyana ƙaryar. Ku fito ga duniya gaskiya. Yan mafiya sun ɗauki yara, sun je sun farce musu ciki, shikenan sun ɗauki abin da suka ɗauka. Kar ku zo ku danne ku ce hatsari ne ko ɓata suka yi ko wata tsohuwar mota suka je suka shiga, ba a san da su ba sai da suka yi kwana 4, kwana 5, kaza kaza kaza, ba yan mafiya ba ne. To ƙarya ne, ƙarya ne. Yan mafiya ne suka musu wannan illa. Sai dai a tashi da addu'a kuma a tashi da roƙon Allah, kuma kowa ya riƙe yaransa. Za mu ga inda ƙarya za ta yi tasiri. Ƙarya dai fure take, ba ta ‘ya'ya. Fure take far kamar da ta yi muku yanzu. Ta gama furanta ga baki ɗaya, in ta tashi mutuwa ba ‘ya'yan, haka za ta tafi. Ma'ana ba gado, za ta yi muguwar faɗuwa ne. Saboda haka a kiyaye jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za ni bidiyo akan wata kadiyya da take faruwa a ƙasar Libya. Allahu akbar. Yan Nijar, ya kamata mu san ciwon kanmu. Yau maganar da ya sa, dalilin da ya samu na ce mu mu san ciwon kanmu, kuma sharing ɗin wani bidiyo ku yi fartashin shi. Ina so wannan bidiyo ya tafi inda ba ku taɓa tsammani ba. Ina so ku share ɗin shi bai da kowane bidiyo da nake yi. Domin maganan da nan yi, ina da magana ce wadda na yasa ni ce ina so ku fartashin shi. Ba dan komi ba, saboda saƙona zai tafi a mataki biyu ne, da mu al'umma mu da muke zuwa Libya, da kuma gwamnatinmu ɓangaren minister affaires étrangères da wannan ambassade da muke da su a ƙasar Libya. Kuma share ki wannan bidiyo. Rayuwa Mu muna da laifi, babban laifi, tunda mu muka ɗauki kafa mu muka tafi muka bar Nijar muka tai nema. Shine laifin mu, mun tai mu nemo mu kawo cikin ƙasar mu, mu taimaki iyayen mu, mu taimaki dangin mu. Nan ba mu da aikin yi mu a matsayin mu na matasa. Gwamnatocin da an kai shekara da shekaru ba su neman mu matasa aikin yi ba, ba su gwada hanyar da za su yi masu ɗora matasa bisa turba wadda za su rufa kansu asiri ba, babu, ba a yi ba. Hasali ma su gurin su mu fita mu bar ƙasar saboda ba sa son zaman mu a cikin Nijar. Sun fi son mu shiga, in muka tafi wata ƙasar kuma su damu da mu ba, a kashe mu a can. Dukkan mu mutu a can, saboda su ƙasar so suke su yi rayuwa a matsayin su na gwamnatoci da su da 'ya'yansu. Yanzu laifi babba kenan na talaka. Idan maci ya mai maci a cikin ƙasar sa, ya rasa abin da zai yi, rasa abin da zai, babu mahita, dole ya fita ya bar ƙasar. In yadda wata ƙasar kuma a walakanta shi, gwamnatin shi tana kallo. Domin wallahi wannan magana da nake yau, inda zan yi wata ɓaramɓara ma, wallahi tallahi ba ni awa guda ba a to an ka kame ni ba a cikin Nijar. Duk abin da muke faɗi a kan réseaux sociaux, mun imani da Allah, wallahi gwamnati tana shi. Mun san tana ji, ƙyale muna ta yi kunnan oshe da mu, saboda mu din ba komai ba ne a wurinta. Mu ne rien, ba ta ɗauke mu komai ba. Rayuwa ba haka nan na ba kake kallon ku duba duk wata ƙasar duniya, abin da ke muna ciwo kenan. Shi yasa muka ce ba ku damu da mu ba. Kuma yau ta kama mu faɗa muku gaskiya, domin wallahi tallahi zama tare baya hana faɗa mu juna gaskiya. Gwamnati bata damu da matasan Nijar ba da suke a ƙasashen waje, wanda yake cikin gidan ma ya kare, balle na waje. Ku duba ku ga kadiya halin da al'umma suke ciki a cikin ƙasashen waje. Kowace ƙasa tana kwashe mutanenta da ƙasar Libya. Yau ba ma kaɗin ku 'yan Libya kuma san ciwon kawunan ku, idan akwai wanda za ku yi ku baro ƙasa, ku baro ta ku komo gida. Domin ku kalli al'ummar Sudan, 'yan Nijar mazamna Sudan, shekara nawa ana yaƙi? Tun yaushe ake yaƙi ana kashe al'umma a Sudan? Kowace ƙasar duniya har da kare da musta sun kwashe jama'a su. Amma 'yan Nijar shiru kake ji, kariya ci babu abin da ambassade affaires étrangères ba taɓa damuwa da su ba. Ka taɓa jin ta hito ta yi magana akan jama'a da suke Sudan ba. Shin ya uba kasan gare aikin nan in ya ma yawa ne, ka nemi wani mana, ka nemi wani, ko gwamnati ka ce ba gwamnati umarni ta sa wani mana. In kana gani ai irin na prime minister din Burkina, idan aikin ya ma yawa ka ba wani mana wanda zai a ɗauki wani soja jajirtacce a bashi makamin mana, ya je yayi tsaye tsayin daka ya sa dole a yi. Amma ka zo diplomasiya ka ƙyale ƙasashe ana ta cin mutunci 'yan ƙasar ka, ana walakanta mu, babu wanda directeur ko da directeur na minister ba zai fito yayi magana ba, babu kowa wanda zai fito yayi magana. Wannan tsinannun banzayen hoko saye da muke da su a cikin ƙasashen nan, waɗanda ba su ma san mutuncin 'yan Nijar ba ma. In dai gurin su kawai in mutum ya mutu a ce accident ne aka yi da mota aka bike shi, wannan sun san diya za su amsa. Shi kaɗai ne aikin ku. Eh, in an kai gawa ku karɓi kuɗi sannan ku tai abin ne ta, shi kaɗai ne aikin ku. Eh, amma gwamnati muna faɗi kina ji, ke ƙyale, ke kunnen ƙoshe ke ƙyale ana ta walakanta mu. Eh, ana ta cin mutuncin al'umma a cikin ƙasashen waje. Yau wace ƙasa ce cikin kewayen nan take da ambassade wanda za su yi alfahari da wannan ambassador kin nasu yana tsayin daka akan al'amarin su? A gaya min ɗaya ke cikin Nijar ne wanda yake ambassade ne wanda Nijar ta tura shi, wakili ne na 'yan Nijar. Kowace ƙasa ka tai zaka ji korafin 'yan Nijar, wallahi tallahi zaka gani wasu ƙasashen in aka taɓa ɗan ƙasar su guda. Yau dan Allah Nijar ta gwada, a gwada ko a hukumance ne ɗan Libya wani laifi, duk ta'asar da suke mana yayi wani laifi ka gani gwamnatin Nijar ta kame shi, ka ga yadda gwamnatin Libya za ta shigo cikin al'amarin, dole sai an hishe shi. Amma me ya samu muke walakantattu ga mace a gidan yari? Zube gwamnati bata damu da al'umma a gidan yari a walakance. Eh, wace irin gwamnati ce wannan? Wani irin al'umma ne da ba ku san ciwon kanku ba? Eh, wani irin al'umma ne wannan? Ya kamata ku san ciwon ku, ku dawo cikin ƙasa. In taruwa za a yi a kashe mana cikin ƙasa, a kashe mana. Ka mutu ƴan uwanka su ɗauke ku su binne ka, alheri da ana walakanta ka ƙasashen waje. Tunda haka ne ake so mu zo mu yi zaune ba aikin wari ba na baki, shikenan kuma ƴan ta'adda su ta ɗauka mutane suna sa cikin ta'addanci. Shin matashi in ana so ya zama abun kirki, wa neman hanya ake yi, gina shi ake yi tun daga rayuwar shi ta iyayen shi, su yi mishi foundation mai kyau. Kuma idan yayi karatu, gwamnati ta ƙoƙari ta samar masa hanyoyi, ko bata bashi aikin gwamnati ba, ta neman masa aiki wanda zai tsaya bisa gare shi. Dole ne, haƙƙin gwamnati ne ta taimake su ta hanyar da za su tsaya da ƙafafuwansu, su kawo kamfanoni ko su hawa service, abin da kake da ilimi akan shi a baka taimako ka yi shi, domin kada ka zama mutumin banza. Yau kasancewa mu a zaune barkatai shi yake amfani da shi ake ɗiban matasa da kowa kowa sai ga gara ko ta halin kaka ya nemo kansa abin da zai nemo kansa mahita. Ya kamata gwamnati ku yi amfani da ilimi da hankalin da Allah ya baku. Mu ne muku kyakkyawan zato, shi yasa kullum muke ƙaunar ku, muke son wannan gwamnati. Ba dan komai ba, saboda muna tunanin cewa za su yi muna abin arziki, muna tunanin cewa za su zama mutanen kirki, ko da akwai mutane ya gurbi a cikin su, wata rana za a cire. To wannan minister Affaires étrangères kenan, wallahi ba ta aikin ta. Kawai in ta nemi gwamnati abin da take so ta ɓangaren diplomasiya da take nemo ma gwamnati ma ƙasashe da me, amma mu dai ta ɓangaren matasa babu. Da shi da ministan matasa ba mu ga abin da suka damu da mu ba, rien ba mu gani ba.
Ba mu gani ba dalle pays étranger ai ta walakanta mu, ana tuskuna mu, babu inda za a gani sun je sun yi tsaye domin kakaro matasan Nijar hakkinsu, ko su cilasta waɗannan hukun saye da kuma amusa da amusa su yi tsaye akan matasa. Babu ruwansu. Don ka muna fata Allah shirye ku, sa ku zan mutanen kirki, ku tuna da mu, ku waiwayi matasa.
Shin ko kun san cewa yanzu ba abin da zai hana ƙasashen Turai su yaƙi ƙasar Isra'ila a halin yanzu? Shekaran jiya da ƙasar Isra'ila ta kai hari a wani jirgin ruwa wanda yake ɗauke da 'yan ƙasar Italiya da wasu Turawa waɗanda suka taso takanas ta Kano tun daga ƙasashen su domin kai ma mutanen Gaza ɗauki a cikin jiragen ruwa. Akalla ne ɗaruruwan jiragen ruwa ne ke cikin teku yanzu haka suna ta gudu domin su kai zirin Gaza da kayan agaji irin su magani da abinci da sauransu. Ƙasar dai Italiya jiya ta yi ma ƙasar Isra'ila gargaɗin cewa kada ta ƙara farmaka kowane irin jirgi a cikin ruwa. Idan kuma ta yi, ita ƙasar ta Italiya ta ba da umarnin a kai jirgin yaƙi cikin teku domin a farmaki duk wani jirgi da zai kawo hari da ƙasar Isra'ila. Yanzu dai ƙasar Isra'ila ta kuma inda ta ƙara farmakan wani jirgi a cikin ruwan Tunisia, wanda gashi nan mun naɗa muku bidiyon lokacin da jirgin yake ƙonewa ƙwarmumus a cikin teku. Wannan da ita ce matsalar da za ta shiga tsakanin ƙasashen Turai da kuma ƙasar Isra'ila da uwar gijiyarta Amerika. Ƙasashen Turan da sun ce ba za su zura ido a kashe 'yan uwansu ba ji ba gani ba kuma ba li ba la, saboda kawai suna so su taimaki ɗan adamtaka, wato su kai ɗauki a wani yanki. Tun da rikicin da ke faruwa yanzu a Majalisar Ɗinkin Duniya tsakanin ƙasashen na Turai da ita kuma kanta Isra'ilar, wanda a halin yanzu an samu saɓani mummuna. Yanzu dai muna tsammanin bayan gama wannan zaman da ake yi na 80 a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a 2025, salon siyasar duniya zai canza. Amma dai tabbas ina tabbatar muku cewa Turawa ba za su zura ido ana kashe masu 'yan uwa ba, ba ji ba gani ba li ba la. Kowane lokaci daga yanzu idan mun samu wani rahoto tare da abin da ke faruwa a tsakanin ƙasashen na Turai da ita ƙasar ta Isra'ila, wato ta Yahudawa, za mu ƙasar Falasɗinawa ta tura buƙatar shiga ƙungiyar nan ta BRICS a hukumance. Bayan wasu 'yan kwanaki kenan da ƙasashen duniya suka ayyana ƙasar Falasɗinawa a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, yanzu dai ƙasar ta tura takardunta na neman shiga ƙungiyar BRICS a hukumance. Jagoran Falasɗinawan duniya Mahmud Abbas, wanda yanzu ƙasashen duniya ke kallo a matsayin shugaban ƙasar Falasɗinawa a halin yanzu, ya bayyana cewa sun aike da takardun shiga ƙungiyar BRICS, wadda take samun goyon bayan ƙasar China, Russia, Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Brazil da wasu ƙasashe da dama, cikin su har da Najeriya. Ƙungiyar da ta BRICS, wanda suke da ƙarfin faɗa aji da wasu gamayyar wasu ƙasashe masu ƙarfi idan ka cire ƙasashen Europe da kuma ƙasar America. Headquarter da ta BRICS ta sanar da cewa yanzu kam ƙasar Falasɗinawa ta cika kowane irin sharaɗi da za ta iya shiga a wannan ƙungiya ta BRICS. Sannan kuma tabbas a shirye suke da su karɓe ta kuma su bata goron gayyata tare da kujera ta dindindin a wannan ƙungiya ta BRICS. Shin wani alfanu shiga ƙungiyar BRICS zai wa Falasɗinawa a halin yanzu? Kamar yadda kuka sani, akwai ƙungiyoyi a duniya waɗanda ƙasashe ke shiga a matsayin ƙawance, waɗanda suke ba su wata dama ko kuma in ce wata kariya domin faɗawa daga tarko ko sharrin wasu ƙasashen da suka fi su ƙarfi a duniya. Idan za mu lissafa irin waɗannan ƙungiyoyin, za mu fara kallon tun daga ƙungiyar Europe, wato European Union, EU, sannan da ƙungiyar NATO da wasu ƙungiyoyi da dama na ƙasashen duniya. To ita ma dai BRICS ɗaya take daga cikin irin waɗannan ƙasashen. Idan har ka zama memba a ƙungiyar ta BRICS, to tabbas yana nuna cewa idan aka taɓa ka, an taɓa China, an taɓa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan an taɓa ƙasar Rasha da wasu ƙasashe irin su Brazil da sauran wasu ƙasashen duniya. Shin a ganin ku, idan ƙasar Falasɗinawa suka samu kujerar dindindin a wannan ƙungiya ta BRICS, zai taka mata wata muhimmiyar rawa kuma zai ƙara mata kariya daga sharrin ƙasashen Yahudawa da Amerika?